بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba da assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ɗan tsokaci nake sa in yi akan littafin da ɗaya daga cikin matasa masu karantarwa da da'awa akan tauhidi ya sa, mai suna Malam Jamilu Waziri daga jihar Bauchi, wanda ake ce masa Dr. Jamilu Waziri. Littafin Al-Musannaf na al-Imam Abubakar ibn Abi Shaiba, wanda al-Imam Abubakar ibn Abi Shaiba ya rasu 235, an haife shi 159 daidai hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Musannaf na al-Imam Ibn Abi Shaiba littafi ne wanda al-Imam Abubakar ibn Abi Shaiba ya tsara shi a bisa abuwab na fiqh, abuwab na fiqh, tun daga kitabut tahara ya fara, kitabus sala, kitabuz zaka, kitabul Hajj, haka ya ta har sai da ya kai kitab na abin da yake da alaƙa da as-Siffin, ma'arakatu Siffin. Wannan kusan shine kitab na ƙarshe a cikin al-Musannaf na al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba. Kuma wannan malamin ya rubuta wannan littafin ne da a karanta, kuma ba inda malamai suka ce ba za a karantar da wannan littafin ga ɗaliban ilimi ba ko mutanen gari. Sai dai idan muka duba za mu ga akwai abin da ake kira al'urf, tsari na al'adar mutane da abin da ya gudana na yau da gobe. To wannan fikihu ɗin na al'urf yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin zamanin su Abul Faraj Abdurrahman ibn Ali ibn Jauzi, wanda ya 597, an fi 510, zamanin su ana karantar da al-Musnad na Imam Ahmad. A cikin littafin shi mai suna Laftatul Kabid fi Nasihatil Walad, ya faɗi cewa yana ɗan ƙaramin yaro yana zuwa majalisin Musnad na Imam Ahmad, yana ainihin koyon karatu, yana sauraron hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan zamanin ana karantar da al-Mu'jam Tabarani, wato al-Ma'ajim Tabarani al-Thalatha, Ma'ajim Tabarani al-Thalatha, al-Mu'jam al-Awsat wal-Mu'jam al-Kabir wal-Mu'jam as-Saghir, wanda al-Imam Tabarani ya rasu 360, an haife shi 260, shekaran shi 100 a duniya. Kuma yana daga cikin malamai wanda suke da malaman da suke karatu wajen su kusan mutum 1000. Al-Imam Tabarani yana da malamai wanda ya karatu a wajen su kusan mutum guda 1000. Akwai wanda shi nashi sun kai 1000, sun ma wuce 1000. Akwai Ibnu Manda, wanda ya rasu 395, 310 aka haife shi. Akwai Ibnu Marduya, akwai Ibnu Hibban. Wannan duk suna cikin waɗanda suke da malamai guda 1000 wanda suka koyi karatu a wajensu, kamar yadda al-Imam Zahabi ya faɗa a cikin littafin shi mai suna Siyar A'lam an-Nubala, wanda Az-Zahabi ya rasu 748 hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ƙarƙashin tarjamar al-Imam Ibn Manda, Abu Abdullah Muhammad ibn Ishaq ibn Manda, wanda ya rasu 395, an haife shi 310. Al-Imam Tabarani, mu'jam ɗin shi al-Mu'jam al-Awsat, wanda shi ya fi girma ya fi yawa a ciki, wanda har ya kai matsayin yana cewa hadhal kitabu ruhi, hadhal kitabu ruhi, wannan littafin raina ne gaba ɗaya, a wannan littafin rayuwata ce gaba ɗaya, saboda yadda ya sha wahala wajen rubuta shi da tattara hadisan cikinsa a bisa tsari na ainihin mu'jam. Ya kawo hadisan da asanid ɗin a bisa tsarin malamansa wanda ya karatu a wajensu, da kuma al-Mu'jamul Kabir. Ya dawo? A zamanin Ibn Jauzi, Abul Faraj Abdurrahman ibn Ali, ana karantar da wayannan littattafan manya. Zamanin da zamani ya ci gaba da tafiya, aka zo zamanin sa al-Imam Nawawi, al-Imam Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf ibn Hassan ibn Murri An-Nawawi ad-Dimashqi, wanda ya rasu 676 hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake da littafin Tahdhibul Asma'i wal Lughat, da littafin Riyadus Salihin, da littafin Kitabul Arba'in wanda aka fi sani da Arba'un an-Nawawi, da littafin sharhin Sahih Muslim Al-Minhaj, da sauran littattafai wanda ya rubuta kamar Bustanul Wa'izin da makamantansu. Ana karantar da almajirai littattafan Bukhari da Muslim da Aljamu Baina Sahihain da ainihin as-Sunan na al-Imam Abu Dawud Suleiman ibn al-Ash'ath as-Sijistani, da Aljami' na al-Imam Tirmidhi, da Al-Mujtaba ta al-Imam An-Nasa'i, da sauran littattafan da ake karantar da ainihin wato almajirai. Bayan zamanin sa al-Imam Nawawi sai zamanin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. A zamanin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ana karantar da Musnad na al-Imam Ahmad. Ana karantar da Musnad na al-Imam Ahmad. Ana karantar da Musnad na al-Imam Ahmad a zamanin Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam. Ibn Taymiyyah ya koyi Musnad na al-Imam Ahmad, ya koyi Al-Mu'jam at-Tabarani al-Awsat, Al-Mu'jam at-Tabarani as-Saghir, Al-Mu'jam at-Tabarani al-Kabir. Zamanin Ibn Taymiyyah ana karantar da waɗannan littattafan, kuma almajirai suna zuwa majalisan malamai su koye su, duk da cewa littattafan suna da girma, littattafan suna da hadisansu suna da yawa. To amma himmar ɗalibai bata mutu ba a lokacin, haka himmar malamai masu karantarwa. To bayan nan zamanin yana ƙara nisa ne, himma tana ƙara wato yin ƙaranci, sannan ɗalibai suna ƙara samun kansu cikin kasala da rashin dagewa da jajircewa, kamar yadda Muhammad ibn Jarir Abu Ja'far at-Tabari, wanda ya rasu 310, lokacin da ya zo zai rubuta tafsirin shi Jami'ul Bayan an Ta'wil Ayatul Qur'an, da ya nema a kawo mai takaddun da zai rubutu, almajirai suka ga cewa takaddun yayi yawa. Yake mamakin cewa himmar almajirai da himmar ɗalibai ta ragu. To a wannan zamanin zamani ne wanda manya-manyan littattafan da aka fi karantarwa su ne littattafan Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, al-Usul Sitta ko al-Kutubu Sitta. Wayannan su ne manya-manyan littattafan da aka fi karantarwa a wannan zamanin, a wannan ainihin lokacin. Himma ba ta kai matsayin da an fara karantar da al-Musannaf na Abubakar ibn Abi Shayba ba. Kusan zai wahala ka ga majalisi na ilimi in ba a ƙasashen Laraba ba, shi ma nadiran, inda za ka ga an ɗauko littafin al-Musannaf na al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba an sa mutanen gari karatunsa. Saboda malamai suna da tsari, akwai tsari na sanya littafi. Malamai suna son su sa littafi ne wanda yake aljami', wanda ya tattara abubuwa da yawa a cikinsa, wanda zai maganin matsaloli da yawa. Sannan na biyu, littafin da ya zama za a iya sauke shi, in aka fara karatun shi za a iya saukewa, ya zama in aka fara za a kai lokacin da za a iya saukewa. To littafai irin su al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, yawan mujalladan da yawan hadisan, in aka fara karatun shi za a ɗauki lokaci mai tsawo kafin a iya saukewa. Littafin Bukhari ma ana ƙorafi akan cewa yayi yawa. Littafin Muslim ana cewa sun yi hadisan sun yawa, littafin yayi girma, mutane suna da gaggawa. Khuliqal insanu min ajal wa kana al-insanu ajula. Mun fahimta? Wato ɗan adam yana da gaggawa, mutum yana da gaggawa, yana da hanzari. To ina ga littafi na al-Musannaf na Abubakar ibn Abi Shayba. Da haka ta ɓangaren farko shine bai dace a sa mutane littafin al-Musannaf ibn Abi Shayba ba. Wannan shine gaskiyar magana. Ta ɓangare na biyu, wa'inda suke maganganu akan Malam Jamilu Waziri cewa me yasa ya sa littafin al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, to ni ina son in faɗakar da su ta ɓangarori kamar haka. Abu na farko, wannan littafin na Musannaf na Ibn Abi Shayba da wannan bawan Allah ya sa karatunsa, Fatan alheri kawai ya kamata a yi masa. Idan akwai yiwuwar ya iya canzawa, ya ɗauko wani littafin da bai kai wannan ba ya sa, to babu laifi, sai a gabatar mai da nasiha sai ya canza. Tunda ana karantar da ilimi ne da karatu saboda Allah, ba don wata manufa ta daban ba. In kuma ba zai canza ba, sai a yi masa fatan alkhairi, a yi masa addu'ar alkhairi, sannan a ɗauki wata matsala kuma a tattauna ta. Kada a mai da wannan matsalar ta zama ita ce shughulu shagil, ya zama kullum ita ce za a dinga tattaunawa, kullum ita ce za a dinga magana ainihin akai. Ma'ana bai kamata a ce a tasa shi a gaba a yi ta magana cewa shi ya sa almusannaf, dole ya cire, ya yi kaza kaza kaza. Sai a ƙyale shi, sai a mai fata alkhairi. Sannan idan aka samu kurakurai, a dinga kiran shi ne ana nuna masa ya fito ya gyara da kanshi, ba wai a dinga yaɗa wa duniya cewa wuri kaza ya yi kuskure, da haka shi ma bayi da ilimi ko jahili ne ko wani abu, ko bai kai malami ba ko bai kai ɗalibin ilimi ba. A tsakanin da Allah, duk wannan shi ma yana daga cikin kurakurai. Kamar yadda al-Imam Shafi ya karantar da mu wannan, al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali Zainuddin ya rubuta risala da ya sa mata al-farqu bainan nasihati wat ta'yir. Akwai bambanci tsakanin ka tsantsanta faɗa ma mutum gaskiya da kuma ka soke shi, ka ci masa mutunci. Yana da bambanci. Duk wanda ya fito da kuskuren ka yana yaɗawa a social media, to ba wai ya fito ne yana son ka gyara ba. Wanda yake son ka gyara zai same ka ne kai da shi ya ma gyara, ka fito kai ka gyara da kanka. Kamar yadda a Shafi'i, wanda ya rasu 204, 150 aka haife shi, a shekarar da Abu Hanifa ya bar duniya, yake cewa: "Ta'ammadni bi nushika fi infiradi wa jannibni nasihata fil jama'a." Yace ta'ammadani bi nushika fi infiradi, ko wato in za ka yi min nasiha, ka yi min nasiha lokacin da nake daga ni sai kai. Wa jannibni nasihata fil jama'a, ka nisanci yi min nasiha a cikin jama'ar mutane. Wato ka fito cikin mutane kana min nasiha, kana cewa in gyara kaza, kada in yi kaza. Ka nisanci ainihin yi min nasiha da irin wannan tsarin. Fa inna nusa naw'un min at-tawbih la ard istima'a, fa in khalaftani wa asaita amri fala tajza ila idza lam tu'ti ta'a. Yace nasiha a cikin mutane nau'un min at-tawbihi, nau'i ne na kunyatarwa. Yace fa in khalaftani wa asaita amri, idan ka saba min, ka ainihin wato saba ma umarni na, ka yi min nasiha a cikin jama'a, ka ce na yi kuskuren nahu kaza, na yi kuskuren sarfu kaza, na yi kuskuren arabiya kaza, ban iya kaza ba, ban iya kaza ba. Babu wani malami a Najeriya, ko mun girman shi ko mun kankantar shi, idan za a mai bibiya, a yi masa bibiya diki-diki a karatun shi, sai an same shi da kuskure. Kowane malami ne wannan, ban cire kowane malami a Najeriya ba. Babu wani malami a Najeriya, tun daga na ƙasa har wanda suke su ne ƙololuwa, Sidratul Muntaha ha ha, in dai za a bi karatunsa a bi dikin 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 dikin, gaba bayan gaba, to babu shakka sai an samu kurakurai, sai an samu kuskure a wanda zai zama in aka fito aka yada kuma zai tayar da hankalin masoya da mabiya. Da haka wannan ba daidai ba ne, bibiyan kuskuren mai karatu. Ni a ra'ayina, da Dr. Jamil Waziri ya ainihin shagaltu da wasu abubuwa, gwara ya shagaltu da karanta al-musannaf. Ya shagaltu da karanta al-musannaf, ko da akwai kurakurai a ciki, a hankali a hankali girman nauyin karantar da al-musannaf zai sa shi dole ya tashi ya ƙara karatu, ya ƙara bincike, ya ƙara jajircewa har zuwa lokacin da za a samu natijar da ake buƙata. Da haka ina nasiha ga sauran 'yan uwa cewa ra'ayina da abin da ilimi ya tabbatar shine kada a sa al-musannaf ga mutanen gari. Kada a sa al-musannaf na Ibn Abi Shayba ga mutanen gari, sai dai a sa ga ainihin wato ɗaliban ilimi a cikin aji, wannan babu laifi. Amma mutanen gari ka a sa musu al-musannaf, saboda bai dace a sa musu al-musannaf ba, bai dace ba. Kuma akwai littafai da yawa da ya kamata a karantar, kama a sunan na al-Imam Daraqutni, kamar sunan kubra ta al-Imam al-Baihaqi, wanda ya kamata a karantar da su, wanda za a iya fara karatun su har a kai zuwa ƙarshe kuma a samu natijar da ake buƙata fiye da littafin al-musannaf na al-Imam Abubakar Ibn Abi Shayba, wanda ya 235, aka haife shi 159. Wannan shine abin da saƙon da nake son in isar. Sannan sauran 'yan uwa, abokan Malam Jamilu Waziri da sa'o'insa na jihar Bauchi da na Kano da na sauran wurare, da Allah a shafa ma zuciya ruwan sanyi, a bashi ya ci gaba da karantar da littafin idan ba zai canza da wani littafin da ya fi shi ba. Mun fahimta? Sai a mai fatan alkhairi. Daidan da yake ciki Allah ya bashi lada da sauran masu saurare, kuskuren kuma Allah ya yafe mai, kuma Allah ya bashi ikon gyarawa. Wannan shine saƙon da zan isar. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, Allah Maɗaukakin Sarki ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu wanye lafiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Fasubhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.
An yi ƙoƙari sosai.